Barkanku da zuwa tashar AMD. Aminu Sharif Ahlan a karo na biyu ya fito ya yi ƙorafe-ƙorafe gami da zage-zage kamar yadda ya saba a dangane da masu taɓa Dauda Kahutu Rarara. Wannan al'amari ya jawo cece-kuce da kuma sabuwar rigima da turnuƙu da tashin hankali a cikin dandalin na TikTok da kuma sauran shafuka na sada zumunta kamar su Instagram da sauransu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa a dangane da wannan lamari, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar yadda masu iya magana sukan cewa ɗan gari dole ne zai fi baƙo sanin hanya, to sai dai kuma maganar yanzu haka ta canja akala yayin da dokin ya tunkari inda ba nan ake so ya yi ba, duba da linzamin ba a hannun wanda zai iya riƙe shi yake ba. To wannan magana yanzu dai da ta canja akala, yanzu ɗan gari ne nan ya fi sanin baƙo sanin hanya, to amma ba haka zancen yake ba, baƙo ne ya fi ɗan gari sanin hanya kamar yadda ake cewa. Kuma idan baki ya san abin da zai faɗa, to fa babu shakka bai san abin da za a mayan mai ba, yayin da Aminu Sharif Ahlan ya fito ya ci gaba da maganganu kamar yadda yake yi a baya da kuma tsegume-tsegume irin nasa, yayin da mutane suka yi ca a kansa kuma suke yin zage-zage a kan nasa. Duba da yanayin wannan al'amura da yake yi, mutane suke ganin cewa kamar bai dace ba, ba kuma daidai ba ne. Hakikanin gaskiya yanzu dai wannan ƙura ta kai bango yayin da mutane suka fusata shi ma suka hau kansa. To amma duk da haka bai yi ba, haka zalika bai yi la'asar ba, ya ci gaba da maganganun nasa akan kare gwanin nasa Dauda Kahutu Rarara. Wannan lamari gaskiya ya ɗaga mutane hankali, duba da cewa waɗansu masoyan Dauda Kahutu Rarara ne, waɗansu kuma ba sa buƙatar Dauda Kahutu Rarara a cikin rayuwarsu. To amma yana nema ya sa wa kowa tsarin son Dauda Kahutu Rarara, wanne ne ake ganin kamar ba zai yiwu ba, duba da yanayin yadda mutane yanzu haka suka fito suna ƙorafe-ƙorafen a kansa, wato Aminu Sharif Ahlan. To amma shi kuma ya ci gaba da uzurinsa na rayuwa, duba da yana ganin cewa shi daidai yake da kowa. Yayin da waɗansu ke fitowa suna yin maganganu da kuma tsegume-tsegume kala-kala akan cewa Aminu Sharif Ahlan maulaci tsakaninsa da Rararen waƙa kuma roƙo ne, to amma ya ƙaryata wannan zato da kuma wannan gunaguni da mutane suke yi a dangane da cewa maula yake yi wa Rararen waƙa. Ya kuma zagi duk uwar wanda ya ƙara ce mai haka, yayin da ma in ba ku manta mun hango bidiyonsa ya je wajen Ali Nuhu yana ƙara koɗa jarumin Ali Nuhu, yana cewa kai ma don uban mutum ya ce maula ce kamar yadda ake cewa ina wa Rarara, kuma sai ka bani mota. To irin wannan al'amari al'amari ne wanda ya kasance jininsa kuma ruwan shansa, dole kaga babu yadda za ka yi da shi sai yayi kenan. Waɗanda suke ganin cewa kamar za su iya canza mai tunani, to wannan fa akalar tunaninsa ta yi nisa a dangane da inda ya dosa, don haka ba mai iya jawo ta ya dawo da ita baya. To don haka mutane suke ganin cewa ya kamata a bar Aminu Sharif Ahlan, ƙila kebura yake karɓa shi yasa yake wannan lamarin. Ɓangaren waɗanda ba sa son shi, waɗanda suke son shi kuwa ca suke kowa da gwaninsa, don haka kare gwaninka bai zama aibu ba, kare gwaninka Dauda Kahutu Rarara. Ni ko koda ba na son Dauda Kahutu Rarara ba zan zage ka ba akan dan ka kare ra'ayinka, dama haka duniya ta tana kuma haka shari'a ma ta tanada, dole ne ka kare wanda kana so kuma kana ra'ayi ka kuma yi mai lakin a rayuwa. To yanzu dai yanzu halin da ake ciki, babu shakka Aminu Sharif Ahlan ya sha wuya a hannun mutane, yayin da mutanen idan su ya rufe ba sa kallon kowa sai cin mutuncin Sharif Ahlan din, dangane da cewa yana kare Rarara, kuma Rararan ma ba san shi ake ba, shi ma bai shawo ballantana shi mai kare Rararan. To da wannan tunani ne muke ganin dama ya kamata mu sanar da ku irin abubuwan da suke faruwa din yanzu haka tsakanin Aminu Sharif Ahlan, wanda yake jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma aka daɗe ana damawa da shi, yayin da har yanzu ma bai yi ba, bai ƙasa a gwiwa batun da ya zama shahararre yanzu a dandalin TikTok, yayin da duk abin da ya ɗora za ga mutane suna liking kuma suna comment. To wannan ma ya baka damar ka tabbatar da shi sele ne har yanzu. To irin wannan lamura ne ya sa mu ma mun ga ya kamata mu kawo muku duk wani abu da ya shafe shi, duba da irin wannan kare Rarara da yake kuma dama ya daɗe yana kare shi ɗin. Sai mu ji menene ra'ayinku a dangane da kare Rarara ɗin da yake, shi laifi ko kuma ba laifi ba. To amma dai gaskiya ran Aminu Sharif Ahlan yana ɓaci, haka zalika don an taɓa gwaninsa ne ba wai don wani abu ba. Gaskiya ya kamata a ce kuma kun faɗi ra'ayinku a dangane da wannan lamari da yake faruwa, tunda duk abin da kuka faɗa mu da shi za mu yi amfani, tunda da ku muke tarayya na yau da kullum, ku kuke bibiyar mu, haka zalika mu ma dole mu bibiye ku mu ji menene a cikin ranku dangane da mu san menene mafita, ko da za mu ƙara faɗan wani abun a kansu mu san menene a bakin masoyanmu.
Muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyin naku.